Manzon Allah ya ce shigo gida. Da ya shigo ya gaida manzon Allah, ya gaida Nana Khadija. Wato yana shigowa ma Nasiru ƙasa sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, jakan nan taka ta zuba kaya, jakan nan da kake zuba kaya ita nazo na roƙe ka bani. Shi ko manzon Allah ba shi da rowa. Allah bai wani mutum wanda yake da kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali wanda baya ɗaukar duniya irinsa ba. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To kun ji kyakkyawan abin koyi shine Annabi Muhammad. Ya ce ya manzon Allah, na zo ne ka bani jakata. To idan aka zo gidanka kai ne yanzu ne zai zaka ce kai amma kai ɗan kamar rasa abin da zan baka sai jaka, ni kuma in zuba kayan a ina? To banda Annabi. Kuma da yake gidan ya auri mace mafi kirkin mace, in wata ce tab yanzu mai gida sai ka ɗauki jakar taka a zuba kayanka a ƙas, ita za ta hana. A'a, duk ba ai wannan ba. Manzo Allah sallama ya ce da nan Khadija, ya Khadija, ta ce ya manzan Allah, ya ce je ki zazzage kayan nan nawa ki ɗauko jakar nan ki bashi. Ta ɗauko jakar nan ta bashi. Sai ya tafi kasuwa. Da ya tafi kasuwa sai ya ɗaga jakar ya ce jama'a, kai ya jama'a wannan gari mai albarka, ga jaka Annabi Muhammadu ya bani ita kyauta, ni kuma zan sayar da ita ne don kuɗi nake nema. Kun ji abin da ya yi. Sai jama'a suka yi bu, yanzu Allah na tuba, ko kai ne kai ma ka ce ga jakan manzon Allah sallama, ai zaka ko da bashi ai ka karɓa dai saboda darajarta. Jakan manzon Allah fa. Wani makaho mai kuɗi yana tare da yaransa da yake mai jagora, sai ya ce bu waɗannan mutanen, je ka wajen mai wannan jaka ta manzon Allah sallama, ni ma masoyin annabi ne, ko nawa ya faɗa kuɗin kakka taya ni zan biya, ko nawa ya faɗa kakka taya ni zan biya ta, ni nake son in mallaki wannan jakar. Ai sai ya garzaya ya ce ga mai gidana yana son siya wannan jakar, makaho ne. Da ya kalle sai ya faɗa mai irin kuɗin nan da gatse kuɗi masu yawa, ya ce za a biya, zo mu je a ba kuɗinka. Sai aka biya, sai makahon ya ɗauki jakar sai ya ɗaga ta sama ya sumbace ta. Da ya sumbaci jakar sai ya ce ya Allah, ina tawassuli da siyan wannan jaka da na yi saboda matsayinta ita jakar wadda ta zo wajen shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah ka buɗe min idanu, nan take sai idanun shi ya ga duniya kawai. Annabi wasa ne?